بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ya uwana musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau za mu yi jana'izar aƙidar 'yan kogo ne. Jana'izar ƙadiriyar Riyadul Janna. Yau Lahadi, 2 ga watan Rajab, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 14 ga watan Fabrairu, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Da yarda Allah, yau shine zama na farko akan wannan karatun namu mai taken aƙidar jana'izar aƙidar 'yan kogo. Jana'izar aƙidar 'yan kogo. Yau za a yi jana'izar ta a cikin birnin Sokoto. An haife ta ne a Kano, to amma ta mutu a Sokoto. To haka za mu yi jana'izar ta, ga kyalle nan za a sa a yi jana'iza ko?
Idan mun yi jana'iza, ga kuma makabarta nan ta Kirista. Domin babu inda ya cancance ta face irin wannan makabartan. Muna da buƙatar ya zamanto a ƙara natsuwa a saurara. Wannan wata mummunar aƙida ce, ko kuma in ce wani mummunan bala'i ne wanda ya tunkaro Najeriya. Aka samu wasu mutane waɗanda suka yi dako na wata mummunar aƙida, wadda ga abinda ya bayyanu, wannan aƙidar ta fi kusa ga Shi'a bisa ga Sunna. Domin madugun wannan aƙidar ya ce kashi 75 cikin 100 na inda aka yi saɓani, Shi'a ta fi gaskiya bisa ga Sunna. Don haka aƙalla dai an fi karkatuwa kenan zuwa ga Shi'a ko? Babban hadafin wannan mummunar aƙidar ta 'yan kogo na farko shine cin mutunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na biyu, cin mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Na uku kuma, cin mutuncin malaman musulunci. Waɗannan su ne manya-manyan haduffa, su ne manya-manyan manufofi na wannan ƙungiyar. Kamar yadda wanda duk ya biyo wannan karatun na ɗaya, na biyu, na uku, a hankali a hankali zai fahimci haka. Ba za mu yi musu ƙazafi ko sau ɗaya ba. Duk abin da za mu kawo, abin da suka faɗi ne. Sa'annan za mu ɗauke shi ɗai-ɗai-ɗai ya zan mu yi raddin shi. Kawo yanzu ina da matsaloli nukuɗoɗi, points guda 123 na tattaunawa. To daga cikinsu na tace na ɗauki muhimmai guda 50 waɗanda su ne nake so in buɗe su, ta yadda ma dama aka tabbatar da ƙaryar shi da ƙaryar 'yan aƙidar kogo cikin waɗannan abubuwa guda 50, to ya tabbatu gare mu cewa ba su da gaskiya. Wanda ɓangaren waɗannan muna tuhumar su da cin mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Madugunsu a cikin karatun shi ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq bunsuru. Ya siffanta Annabi Muhammad da bunsuru. Sai dai kuma kada ku yi mamaki, yana cewa ƙoƙari ne yake yi na ya kare Annabi, ya yi faɗa da hadisan ƙarya waɗanda aka jingina ma Annabi miyagun sifofi, amma kuma sai ya laɓa ta ƙarƙashin nan yana zage Annabi. Kuna zaton mai zage Annabi zai zo cikinku ya tattake zage Annabi kawai zai kwashe lafiya? To idan ana so a yi faɗa da hankalinku, sai a zo muku cikin dabara a zage Annabi, ku yi kabbara, sa'an nan ya je gidan shi ya kwanta lafiya lau. Haka suke so, ya zagi Annabi kuma ku za ku yi mishi kabbara bayan ya gama zagi Annabi, sa'an nan ku tara mishi kuɗi, sa'an nan ku girmama shi, sa'an nan kuma yadda shi ya koma ba saraki a jikinku. Alhali bai da aiki sai zagi Annabi. Ya ce ma Annabi bunsuru, ya ce cikin Bukhari nan ya gani. To za mu zo mu walwale zare da abawa, sai kowa ya ji hadisin da ya ɗauko, ya ce cikin Bukhari an ce ma Annabi bunsuru, sai kowa ya ji wannan hadisin. Shi ina ne cikin wannan hadisi aka ce ma Annabi bunsuru? Sa'an nan na biyu, ya ce ma Annabi kwarto.
Na uku ya ce ma Annabi ɗan luwaɗi. Na huɗu ya ce a'a. Na huɗu ya ce gida Annabi ya fi bariki muni, domin ya ce Annabi ya kwashi ƙatti guda biyar ya kai gida ne, ya ba su abinci sun ci, hadda ana shan ruwa da Annabi da ƙatti ana sha, ya ce hadda misalta yake wai ana shan ruwa kat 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 kat. Annabi ne da ƙattin cikin sahabbai ne su ne suka zo ɗakin Aisha, kuma tana yarinya ba ta wuce shekara 15 ba. Wai bayan sun ci sun sha sun ƙoshe, ce sai tunanin mai, sai tunanin jima'i, sai shawa. Wasu Annabi ya ce musu in suna so su kwanta nan cikin ɗaki yin Aisha, in ba su so kuma su koma masallaci su kwanta. A cikin maganar shi ce kaga sai su kwanta nan sai su wa Aisha layi, bi ma'ana wannan yayi lalaci da Aisha ya gama, wannan yayi, wannan yayi, da horon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka tambaye shi ce cikin Bukhari, to za mu ɗauka hadisin mu fito da shi fili mu gani shi hadisin ya faɗi haka ko shi ya faɗi haka. Na biyar ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aika Ummu Sulaim ta je ta leƙo mai al'auran matan mutane cikin gidajensu. Ummu Sulaim ita ce mahaifiyar Anas bin Malik, wadda Annabi ya ce ya ganta a cikin aljanna. To ita ce wai Annabi ke aikawa gida-gida tana leƙo mai al'auran mata, tana zuwa tana ba shi labari. Ya ce Abu Huraira ya tuɓe zindir gaba Annabi. Ya ce Anas ɗan Malik ya tuɓe zindir gaban Annabi. Ya ce Annabi ya shiga Khaibar zindir. Sannan ya ce ma Annabi wawa, ya ce mai sauna. Ya ce eh an kashe shi, manzon Allah aka kashe. Wasu da suka ji wannan maganar sai suka ji ta muni, aka ce akramaka Allah, ya kamata a ɗan gyara maganar nan. Ya ce haka ne. Ya dawo har ƙoƙarin kawo hujjoji yake iya an kashe shi, an kashe Annabi Muhammad. La haula wala quwwata illa billah. Ya ce Annabi na zuwa gidan matan aure ya yi kwartanci, ya yi zina da su, don haka Annabi kwarto ne. Ya dai faɗi maganganu masu yawa ka Annabi, kuma ya jingina su a cikin littattafai ko idan sun zo ma yana karatu har da yado hadisi ake yi. To yau za mu yi musu wankin ɗan Kano matsakiyar kasuwa, za mu feɗa gaskiyar abin da yake cikin waɗannan littattafan. Ya ci mutuncin sahabban Annabi bayan ya gama da Annabi. Daga cikin cin mutunci akwai warware khalifancin Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Ya yi karatu wanda ke nuna babu shakka Abubakar ya yi ƙwacen khalifanci ne ga Imamu Ali, haka ma Umar, haka Uthmanu, duka waɗannan khalifofi ne na ƙwaci. Sannan ya tuhumi Usmanu bin Affan Zunnurain da zalunci. Ya ce a zalumi ne, yana zalunta talakawan sahabbai, don shi ne ma talakawan sahabbai suka taru suka kashe shi. Sannan ya yi tuhumar lokacin Uthmanu da aka rubuta Ƙur'ani an yi maguɗi, don haka wannan Ƙur'anin bai cika ba. Har ya ce da yana samun Ƙur'anin na ƙwarai, ya ce Ƙur'ani na Abdullahi ɗan Mas'ud, ya ce da ya ƙyari da wannan. Sannan yana tuhumar sahabbai da zaluntar Annabi da munafunta shi ba wucewa ta. Ya ce sahabbai bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun munafunci Annabi, cikinsa akwai masu ƙirƙiro ma Annabi ƙarya, sun raba mutane daga addinin da Annabi ya karantar, sun kawo sabon addini. Sa'annan ga maganganu nan masu muni game da waɗannan sahabbai daban-daban yana faɗi. Haka ma ciki ya ce sahabbai ba dukkan sun ba ne adilai, wanda akwai littafi ya fi 100 inda malamai ke cewa sahabban Annabi ga baki ɗayansu adilai ne. To amma ya ce dukkanin waɗannan malaman ƙarya suke yi, su Malam Abdullahi bin Fodiye da suka rubuta wannan maganar, Su Imamu Suyuti da suka zo da ita, su Ibnu Hajarin, su Malikul Andalus, shine Ibnu Abdulbarri Annamari, su Imamu Zahabi, ga malamai nan da dama da suka rubuta wannan magana, a sahabatu kulluhum udulun. Ya ce ƙarya suke yi, wannan ƙirƙirarren magana ce, biya ma aka yi aka sawo wannan magana cikin musulunci. Sa'annan ga suka da zagi da cin zarafi na Anas bin Malik, yana ce mishi maƙaryaci, yana ce mishi menene, babu abin da bai faɗi ka Anas bin Malik. Sa'an yana daga cikin abubuwan da yake faɗi cewa Mugira bin Shu'uba, Al-Mugira bin Shu'uba, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma maƙaryaci ne, shi ma ya koya ma Anas ƙarya. Sannan yana ƙaryata Abu Huraira, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma suka ga Abu Sa'id al-Khudri. Sannan ga suka ga sahabin Annabi Abu Bakrata Nufai bin al-Haris. Sannan ya ma musanta sahabantakar wasu daga cikin sahabbai kamar Abu Sa'sa'a, ya ce babu ma shi, ƙirƙiro shi aka yi. Anas bin Malik ya ƙirƙiro shi domin ya zo da hadisi Isra'i da Mi'raji, domin ya ce shi bai yadda da an tafi da Annabi sama ba. Wannan tafiyar da aka yi da Annabi ya gana da Allah, ya ce ƙarya ce, ba a yi wannan tafiyar ba. Sa'an nan ga suka ga mahaifiyar Anas bin Malik, ya ce tana zina tare da Annabi, ita karuwa ce, wane ne kwartonta shine Annabi. Sannan ga zagin Mu'awiya bin Abi Sufyan. Mu'awiya ibn Abi Sufyan yana zage shi zagi irin wanda ya ga dama. Sa'annan ga zagin sahabbai waɗanda suka goyi bayan Mu'awiya ibn Abi Sufyan lokacin da ya yaƙi da Ali, da ma suka ga sahabbai irin su Talha ibn Ubaidillah, irin su Zubairu bin al-Awwam, Ibn Safiya, duka ya suka gare su. Za mu zo duka mu bubbuɗe waɗannan maganganun, babu inda za mu bi shi kage. Don haka masoyan shi, mabiyan shi su kwantar da hankali, za su ji abin da za mu faɗi, ba za mu yi mishi kage ba, domin duka waɗannan abubuwan yana cewa cikin littattafai ya ɗauko nan ya karanto. To alhamdulillah, Allah ya samu mallaki littattafan tuni, kuma mun bibiyi littattafan tuni, mun sa abin da ke cikinsu. Duka waɗannan abubuwan ya ce cikin Bukhari da Muslim, cikin menene. Yanzu ɗan Fodiyo ya yi karatun Bukhari from A to Z, from cover to cover, ya gama ya ce jama'a ku je ku yi karatun Sahihul Bukhari, ingantaccen littafi ne. Malam Abdullahi ya rubuta littafi musamman na yabon Sahihul Bukhari. Ashe su ɗan Fodiyo za su ga wannan zagin da cin mutunci Annabi da cin mutuncin sahabbai a cikin Bukhari, sa'an nan su ce aje a yi? Idan sun gani sun ce aje a yi, kenan ba mutanen kirki ba ne. Idan ko sun kasa gani, kenan jahilai ne. Shi ne mai ilimi. Ku kalli irin wannan. Sa'an nan ya ɗauki wani sahabi da ake kira Jabir bin Samura, ya ce mai makaryaci, wanda ya ce ya yi sallah sama ga 2000 tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki hadisi a Sahihu Muslim, ya ma hadisin kace-kace, na zage-zage, na aibantawa. Bugu da ƙari, ya ce babu azabar kabari, ya ce babu adadin mata da mutum ke aure ba, mace ka aure 100 ma, in dai kana da hali ka aure, ko mata nawa kake iya aure. Ba a yi mi'iraji da Annabi aka je da shi sama ba. Ga maganganu nan masu muni da dama da ya faɗi, kuma idan ya faɗi ya ce karantawa ya yi. Na ji wani daga cikin ɗaliban shi wai raddi yake mayarwa, ya ce wasu ce mala ya ce ƙur'ani bai cika ba. To ba fa cewa ya ba, shi cewa ya karanta gashi nan ƙur'ani bai cika ba, malam ya karanta, karantawa ya yi. To da ya karanta kuma sai ya yadda, kuma ya zo ya yi mummunar fassara ko? Don inda ya yi fassara irin wadda sauran malamai ke ma waɗannan littattafan, to da bai ga aka san abin da sauran malaman suka gani ba. To kun ga matsaloli ne masu faɗi, masu yawa, warwararsu kuma abu na mai ɗaukar lokaci.
Don haka za mu riƙa haɗa iri wannan karatun akai-akai, muna ɗaukar matsalolin muna warware su. A yau zan yi ƙoƙari in gani idan zan iya warware waɗannan biyar ɗin. Da na so in tsara su yadda ya kamata, sai zan ko lafiya ma ba ni da. Har na yanke hukuncin ma ba za a yi karatun ba sai wuraren azahar yau. Sa'an nan dai na ji bari in daure in taso yi karatun, sa'an nan na fara tsara karatun ma. So tsakanin azahar zuwa la'asar sannan ne na haɗa karatun. Na zo yanzu za a yi wankin ɗan Kano ma tsakar kasuwa. Na farko zan ɗauki cewar da ya annabi bunsuru. Zan ɗauki wannan magana ta ce ma annabi bunsuru, wai ina ya gane ta? Ce cikin Sahihu Muslim. To zan ɗauka Sahihu Muslim in karanta muku ku ji, shin an ce ma annabi bunsuru a ciki, ko ko shi ya ƙirƙiro bunsurun ya ce ma annabi? Na biyu, zan ɗauki magana da ya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ya kasance yana tsutsar zakarin Imamul Hussein radiyallahu an. Wai yana ƙaramin yaro manzon Allah na sa baki ya tsoci zakarin shi. La haula wala quwwata illa billah. Ya uwa musulmi, manzon Allah ne fa. Wallahi ko kafiran Makka ba su cutar da manzon Allah irin wannan cutarwa ba. Wallahi ko kafiran Makka ba su cutar da manzon Allah irin wannan cutarwa ba. To amma ba mamaki, karantarwa ce wadda ya je ɗauko ta wasu Yahudawa. Akwai Yahudawa guda biyu da ake kallo mujaddadai ne wai na addini, kowannen su kallo ya kai mujaddidi ne. To amma mujaddidin musulunci wai ya mutu ko ba musulmi ba, cikinsu babu wanda ya kalmar shahada. Wasu da ma musulunci ƙoƙari amma sun mutu bisa ga addininsu na Christianity da sauran aƙidunsu na Yahudawa. Akwai wanda ake kira Joseph Schacht, sannan akwai Ignatius Goldziher. Waɗannan su biyu ɗin nan su ne suka ƙirƙiro wannan zagi da cin mutuncin sahabbai da annabi da ko malaman musulunci. Su suka assasa, inda aka samu su Subuhi suka ɗauka suka yi rubuce-rubuce, aka samu irin su Margoliouth, su ne yake bi. Yanzu ya aji Imamu Malik ya ɗauki Margoliouth, ya aji Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, asabiru tahtal mihna. Mutum ya aje Imamu Ahmad bai gana ɗauka ba sai Ignatius Goldziher. Ya aje Imamu Shafi'i, ya aje Imamu Bukhari, amirul mu'minin fil hadis, alkabashin natih, imamul muhaddisin. Ka aje irin wannan ka ce za ka ɗauki su Joseph Schacht da ire-iren waɗannan mutanen waɗanda Yahudawa ne, sun yi rubuce-rubuce, dama suna da tsananin ƙiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su so Annabi. Duniya ba wanda bai so Annabi kamar ba Yahudi. Wannan ya tabbatu bi nassil Qur'ani. Allah madaukakin sarki yake cewa la tajidanna ashaddan nasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah madaukakin sarki yake cewa la tajidanna, wallahi kuma tabbas, ga nunu taukidi nan musaqqala banda lamul qasmi wadda ta zo a farko, za ku sami ashaddan nasi, mafi tsananin mutane, adawatan, ga adawa, lillazina amanu, ga muminai, al-yahuda, su ne Yahudawa. Za ku samu Yahudawa a matsayin mutane mafi tsananin adawa ga muminai.
A duniya babu wanda yake ƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar Yahudu, ko? A tafsirinmu na Ramadana ma na ba mu labari inda suka zo su tona kabarin Annabi lokacin shugabancin Nuruddin Mahmud Zanki. Mun san da wannan. Don haka suna ƙiyayya da Annabi fiye da yadda aka zato. To su ne yake bi, suna zage Annabi, yana ɗaukowa yana jingina ma manyan malaman musulunci. Sa'an nan na uku, ya ce wai an yi auren Annabi sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija cikin maye, sai da kowa ya sha giya, Annabi ya sha giya ya bugu, Khadija ita ke dafuwar giyan. Sa'an nan uban Khadija da iyayen Annabi duka suka sha giya suka yi tatir, cikin maye aka yi auren. To za mu ɗauki wannan yau da yarda Allah, idan dai akwai lokaci, mu fashe kwan, kowa ya ga abin da ke cikin shi. Na huɗu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Anas bin Malik yana koya mishi wanka, yana nuni a al'aurar Anas ɗan Malik, ya nuni, ya aza hannu ne ga dubura Anas ya ce ka wanke nan, ya aza hannu ga nan, yana gwada mishi practical, shi kuma Anas na tsirara. Ka dibi irin wannan ka jingina ma Annabi shi. Sannan na biyar, akwai wani hadisi da ke cikin Sahihul Bukhari, domin ina so in kawo hadisin da ya karyata a cikin Bukhari din daga cikin nau'in abin da za mu karanta. Wannan hadisi shine hadisin birai, wanda zan kawo science na zamani, kuma zan kawo maganganun malamai, zan kawo hadisai, zan yi mishi ruwan sama na malka ta hadisai kan wannan matsalan. Don haka zai gani game da wannan matsalan. Yana ƙoƙarin ƙaryata sahabi, yana ba a yi ba, ƙarya ce aka yi. To yau zai ga an yi ba ƙarya ce ba. Na farko, magana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bunsuru, hadisi ne da Imamu Muslim ya zo da shi a cikin littafin shi na Sahih. Ga sharhin Muslim nan na Imamun Nawawi. Wannan juzu'i na 5 ne, mujalladi na 5 ne, wanda yana ɗauke da juzu'a guda biyu, juzu'i na 9 da juzu'i na 10. Ga yanan Sahihu Muslim bi sharhin Nawawi. Hadisi na 403 a cikin Sahihu Muslim. Hadisi na 403 a cikin wannan littafin na Sahihu Muslim. Mala yana cewa babu nadbi mara amra'atan fa waqa'at fi nafsihi ila an ya'tiya imra'atahu aw an ya'tiya imra'atahu aw jariyatahu fa yuwaqi'aha. In mutum ya ga wata mata ta bashi shawa, Annabi ya ce to ya koma wa mata tai ko boya ta ya sadu da ita. An gane? To shine nan Imamu Muslim ya mababi, ya ce haddasana Amr ibn Ali, haddasana Abdul A'la, haddasana Hisham ibn Abi Abdullahi an Abi Zubair an Jabirin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a imra'atan fa atamra'atahu Zainaba wa hiya tam'asu mani'atan laha faqada hajatahu ثم خرج إلى أصحابه فقال إن المرأة تقبل في صورة شيطان وتدبر في صورة شيطان، فإذا أبصر أحدكم امرأة فليأت أهله فإن ذلك يرد ما في نفسه. Bancin malai ya kawo isnadi nan, ba wajen karatun abin nan Ibnu Majah ba ne, muna yin abin a gurguje, balle mu ɗauki isnadin mu ce za mu tattauna. To sai dai kuma akwai abin lura, an ce an Abi Zubair an Jabirin, ko? Daga Abu Zubair Almaki ya zo da an ana daga Jabir. Wannan point ɗin za mu yi magana a kan shi, amma mu fara fassara hadisin, mu ji inda aka ce mu Annabi bunsuru cikin wannan hadisin, domin da ya karanta wannan hadisin Sai ce wai gashi an ce ma annabi bunsuru. An fahimta? Kowa ya kashe kunne ji ina aka ce ma annabi bunsuru cikin wannan hadisin. Ya kawo shi daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Jabir ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hara amra'atan, ya ga wata mata. Yana zaune cikin sahabban shi, sai wata mata ta fuskanto. Ya daga kai ya dube ta haka. Fa'a tamar atahu Zainab, sai je ma matar shi Zainab. Wahiya tam'asu mani atallaha, alhalin ta fara jimar fatarta. An gane? Ma'as nan yana nufin farawar jima, kamar ta kama murzatta. Faƙaɗa hajatahu, da ya je same ta, ya neme ta, ya je biya buƙatar shi. Da waye biya buƙatar shi? Matar shi wa? Zainab. Sun makaraja ila ashabihi faqal, sa'an nan sai fito masahabban shi ya ce, innal mar'ata, lalle mace, tuqbilu, tana fuskantuwa ne, fi surati shaytani, a cikin surar shaytan, wa tudbiru, sa'an nan tana ba da baya ne, fi surati shaytani, a cikin surar shaytan. Fa iza absara ahadukum mar'atan, idan ɗayan ku ya ga wata mace ta ba shi shawa, to kada ya je ya zina da ita, kada ya nemi yin zina da ita. Falyati ahlahu, ya je ma iyalin shi. Fa inna zalika, domin yin haka, ya ruddu ma fi nafsihi, yana mayar da abin da ke cikin zuciyar shi na faɗan yin zina. Iyakar hadisi annan. Akwai inda aka ce ma annabi bunsuru? Bunsuru mun san ma dabba ce wadda aka sani da harka ta saduwa, zai yi barbaran wadda ta haife shi, ya yi barbaran ƙaunar shi, ya yi barbaran ya shi ko duka yana bin su. So idan ka ce ma annabi bunsuru, to ka fassara shi a matsayin mutum wanda yake zina da mahaifiyar shi, ya yi da ƙaunar shi, ya yi da yar shi, ya yi da kowace irin mace. To a wannan hadisi an ce annabi ya yi zina? Menene annabi ya karantar da mu? Idan ɗayan ku ya ga wata mace ta bashi sha'awa, to ya koma zuwa ga iyalin shi, domin in ya koma ma iyalin shi, wannan zai kasance kamar warkarwa ga abin da ke cikin zuciyar shi na wannan sha'awar. Kada ya aikata zina. Imamun Nawawi yake faɗi a shafi na 181, ya ce inna ma fa'ala haza, ai annabi ya aikata haka ne practically, ya gama can ya ya dawo ya yi na practical, bayanan lahum, wato a matsayin bayani ga sahabbai, wa irshadan, da kuma shiryarwa, lima yanbaghi lahum, ga abin da yake wajibi gare su, an yaf'aluhu, wato su aikata shi. Fa'allamahum bi fi'lihi, sai ya karantar da su ta hanyar aiki ne. To misa aka ce annabi ya ga sha'awa? Shikenan, tunda annabi ya ga sha'awa ya je ma iyalin shi, kuma fa ya aikata wannan ne don ya karantar. An fahimci wannan? Don ya gwada musu ya aikata haka ne. To shikenan, sai ce wai wannan hadisi Imamu Muslim ya ce ma annabi bunsuru. Shin Muslim ya ce ma annabi bunsuru ko shi? Wannan hadisin kun ji shi ko ba ku ji ba? Idan akwai abin da na rage, kada a bari in tashi da wannan gurin. In dai na rage alifin ciki wannan hadisi wanda ban faɗi ba. Kun ji iyakar abin da Imamu Muslim ya zo da shi nan. Shine dukkanin malaman musulunci suka karanta, kuma shine abin da malamai suka gani. To ina ambaton bunsuru yake nan? In ko babu shi kenan, wa ya ce ma annabi bunsuru? To wannan shine asalin sadda ya fara ce ma annabi bunsuru, da ya karanta wannan hadisi. Ita ce hujjar shi. Farkon ya fara kira annabi da wannan kalmar ta bunsuru ta amfani da wannan hadisin ne.
Sannan ko da cewa an kai bunsuru, ai gwamma ka yi ƙoƙari ka kawo cewa hadisin bai inganta ba ko? Tunda hadisin ma yana da mat'an inda ake iya suka gare shi. Abu Zubair Almaki mudallisi ne, malamai sun tabbatar da haka. Ka je ka diba tarjama shi a cikin littattafai daban-daban, samu tarjama shi a cikin Tahzibul Kamal, samata a cikin Tahzibu Tahzib, samata Ibn Hajarin ma ya ambace shi a cikin Tabaqatul Mudallisin. Yana cikin malamai masu tadalisi waɗanda ba a karɓar wayarsu sai sun bayyana da ta hadisi. Kuma nan ya zo da shi da an'ana. Tirmizi ya zo da wannan hadisin, na bi hadisi a Tirmizi, shi ma da an'ana yake. Abu Dawud ya zo da shi, na bi shi a Sunanu Abi Dawud, shi ma da an'ana yake. Imamu Ahmad ya zo da shi, na bi shi al-Musnad na Imamu Ahmad, sai dai same shi da ta hadisi. To sai dai cikin isnadin kuma akwai Ibnu Lahi'a. Ibnu Lahi'a malamai sun yi ittifaki akan cewa za'ifi ne ta gefen haddashi. An fahimci wannan? Don haka ba a karɓar ruwayar Ibnu Lahi'a. Tunda Ibnu Lahi'a da'ifi ne, ashe wannan ruwayar ba za ta taimaki wannan ruwayar ba ko? To cikin bibiye-bibiye isnadin hadisin, na je na same shi a cikin Sunanu Darimi. Ya zo daga wani sahabi wanda ba Jabir bin Abdullahi ba. Wannan sahabin shine Abdullahi bin Mas'ud. A cikin Sunanu Darimi, hadisi na 2215, Imamu Darimi yana cewa: babu rajuli yaral mar'ata fa ya khafu ala nafsihi. Babu rajuli yaral mar'ata fa ya khafu ala nafsihi. Yace: akhbarana Qabisa, akhbarana Sufyanu, an Abi Ishaq, an Abdullahi ibn Hallam, an Abdullahi ibn Mas'ud qal: ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ra'atan fa a'jabathu, fa ata Saudata wa hiya tasna'u diban wa indaha nisa'un, fa aqlaynahu, faqada hajatahu. ثم قال: أيما رجل رأى امرأة تعجبه فليقم إلى أهله، فإن معها مثل الذي معها. Banci ya kawo isnadi wanda yake isnadi sahihi daga Abdullahi dan Mas'ud cewa manzon Allah ya ga wata mata ta burge shi, sai je ma matar shi Sauda. Kun ga ba Zainab ba ko? Alhalin tana hada turare, kuma gurinta akwai mata sun taru. Sai Annabi ya kira ta cikin ɗaki. Kana da maka kira matar ka ɗaki ko? Suka keɓantu, faƙaɗa hajatahu, ya biya buƙatar shi. Sannan ya fito masa habban shi. Sun maƙala, sannan ya ce: ayyuma rajulin ra'a imra'atan, ya ce dukkanin wani namiji wanda ya ga wata mace, to ujibuhu, wadda ta bashi sha'awa, ta burge shi, to fal yaqum ila ahli, ya miƙe zuwa ga iyalin shi, fa inna ma'aha misla allazi ma'aha, domin abin da ke ga waccan da ta burge shi, shi ke ga matar shi. Suna da bambanci? Duka ɗaya ne. Don haka abin da ke ga waccan shi ke ga wannan matar taka. Ka je ga matarka, kada ka je ka afka ma haram. To wannan yana da kyau, isnadi ne mai kyau. Sannan na same shi a littafin Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi. Don takaitawa, ka je ka duba hadisi na 5436. Sa'an nan gashi nan a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha. Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi ne tabbatacce wanda babu ko shakka. Yana cikin wannan littafin na Silsilatul Ahadisi Sahiha cewa idan mutum ya ga mace wadda ta burge shi, ya koma zuwa ga iyalin shi. Duk abin da ke ga waccan wadda ta burge shi, ai shi ke ga iyalin shi. Ya zo da shi wata ruwaya ta Imamu Ahmad a cikin Al-Musnad da kuma Imamu Tabarani a cikin Mu'jam Al-Awsat da dai sauran malaman da suka ruwaito shi daga Abu Kabsha Al'anmari. Wani sahabi ne ake kira Abu Kabsha. Malamai su yi saɓani game da sunan shi, shi yasa ya fi shahara da alkunyar shi.
Wasu sun ce sunan shi Amr bin Sa'ad, wasu kuma sun ce Sa'ad bin Amr, wasu sun ce Amr bin Sa'id, wasu kuma sun ce Sa'id bin Amr, wasu sun ce kuma Amir bin Abi Kabsha. Babu shakka dai sahabi ne. Imamun Nasa'i da Ibn Majah sun yi ruwaya gare shi cikin masu kutubu sitta. Sa'annan yana da total jimilla na hadisi 11 da ya taɓa ruwaituwa. Sahabi annabi ne. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisan fi ashabihi fadakhala summa kharaja waqta sala wa qad iktasala fa qulna ya Rasulullahi qad kana shay'un. Ala ajal maraddi fulana fa waqa fi qalbi shahawatun nisa'i fa ataitu ba'da azwaji fa asabtuha fakazalika faf'alu fa innahu min amasil a'malikum itiyanul halali. Duka hadisan suna karantar da ka zo ma halalinka, in ka gama ce ta burge ka, ka zo ma iyalinka. Don haka hadisin ya inganta kenan ko? Shi yasa ba za ka same shi cikin da'ifu Abi Dawuda ba, ba za ka same shi cikin da'ifu Tirmizi ba, ba za ka same shi cikin duka inda ake raunanawa ba, saboda yana da shawahid waɗanda suka taimaka ma ruwaya Abu Zubair Almaki an Jabirin ta koma ruwaya wadda take ingantacciya. So don Allah, a cikin wannan hadisin farawa shi zuwa ƙarewa shi, akwai inda aka ce ma annabi bunsuru? Tunda ko babu inda aka ce ma annabi bunsuru, wa ya kira annabi bunsuru kenan? Kun ga shi ya kira annabi bunsuru kenan ko? Wannan matsala ta farko kenan. Babu inda aka ce ma annabi bunsuru a cikin waɗannan hadisan. Sai mu je ga matsala ta biyu, tun da kai kaji dama an ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. To muna fatan jikin ya tsira. Kun ji hadisin da ake karantawa a ce ma annabi bunsuru. Kun koga kenan shi ya ce, tun da gashi babu shi cikin Muslim ɗin. Na biyu, sai hadisin da yake cewa ya karanta annabi na tsutsa azzakare Imamu Hussein. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi ƙarya yake yi, babu wannan hadisi a ko'ina. Abin da ya so yayi, ya so yayi wata cuwa-cuwa ne. Ya ɗauki wani hadisi da ifi, sannan kuma duk da ifi na ya bar shi a matsayin da ifi ne ma, bai bar shi ba, kuma sai da ya juya shi ya yi daidai da abin da yake so, sa'an nan ya faɗe shi. To ko a hadisin da ifi babu. Sannan wannan hadisin ba cikin Bukhari yake ba, ba cikin Muslim yake ba. Yanzu haka shi kila hanya ɗaya sani ta hadisi. Ni sai da na je na lalaba, na fitar da hanyoyi biyar na wannan hadisin. Hanya ta farko ta zo daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Hanya ta biyu ta zo daga Abdullahi bin Abbas. Hanya ta uku ta zo daga Zubair Abu Zabayan. Hanya ta huɗu ta zo daga Abu Laila al-Ansari. Hanya ta biyar ta zo daga Anas bin Malik al-Ansari. Duka hanyoyin nan babu inda aka ce annabi ya tsotsi zakari Imamu Hussein, babu shi. Amma bari mu karanta mu ga abin da ke cikin hadisin. Sannan hadisin da'ifi ne. Malamai suna kawo shi ne domin ka san ƙaryar da an kawa annabi. Ko da wani ya yi ƙarya zo ya faɗa maka, sai ka ce to ai na riga na sani, alimtu sharra la li sharri lakin li tawaqqi. Ga littafin Al-Mu'jam Al-Kabir nan, hadisin ya zo ciki. Muna da littafin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadisi Manaris Sabil. Amma za mu ɗauki abin daki daki. Mu fara da hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Wannan hadisin na Jabir bin Abdullahi al-Ansari, a takaicen takaitawa, Ibnu Asakir shi ya zo da shi, ya zo da shi a cikin Tarihu Madinati Dimashq, Tarihu Madinati Salam. Wannan mujalladi 80 ne, volume 1, volume 2 har volume 80. Imamu Ibn Asakir ya zo da wannan hadisin kamar haka, ya ce: haddasana Abul Qasim Ali ibn Ibrahima wa Abul Hasan Ali ibn Ahmad an Abi Mansur bin Zuraik قال حدثنا أبو بكر أحمد بن علي الخطيب عن الأزهري عن المعافي بن زكريا عن محمد بن مزيد بن علي الأزهر عن علي بن مسلم الطوسي عن سعيد بن عامر عن قابوس بن زبيان عن أبيه عن جده عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يبهج فخذي الحسين ويقبل زبيبته ويقول: ويقول: لعن الله قاتلك. قلت: من هو؟ قال: رجل من أمتي يبغض إترتي لا تناله شفاعتي. Kun je da hadisin yake, ga isnadin shiga ko matanin shi, cewa daga Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari. Jabir ya ce wai hadisin fa da ifi ne, kuma na ƙarya ne, maudu'i ne. Malam da ya kawo shi sai da ya ce hadisin ga na ƙarya ne. Don haka sun kawo maka shi ne domin ka san ƙaryar da aka wa annabi. Kuma wa ya ƙirƙiro wannan hadisin? Ɗan Shi'a ya ƙirƙiro shi. An fahimci wannan? 'Yan Shi'a suka ƙirƙiro shi. Sannan muna da ire-ire na cikin littattafan na 'yan Shi'a. Idan lokaci ya yi za mu fito da littattafan na 'yan Shi'a mu karanta, gashi su suka ruwaito ma hadisin asali, suka ciro shi, suka so su kawo muna, malamanmu suka rubuce, suka ce to kusan da wannan ƙarya ce aka wa annabi. Cewa Jabir ya ce: ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yufhiju fakhizai Husaini, ya buɗe cinyoyin Husaini, wa yuqabbilu, yana sumbatar zabibata huwatan zakare shi, sumbata ba tsutsa ba. Akwai bambanci tsakanin mi sumbata haka da kama haka a tsutsa ko? Waya ƙulu, yana cewa: la'anallahu qatilaka, Allah ya la'ani wanda zai kashe ka. Qultu, sai Jabir ya ce, sai nace: man huwa, wane ne zai kashe al-Husaini kuma? Qala, ya ce: rajulun min ummati, wani mutum ne daga cikin al'ummata, yubgidu itirati, wanda yana ƙin anufin zuri'ata, la tanaluhu shafa'ati, ceto na bai samun shi. Wanda ni ina da tabbas cewa wanda ya kashe ma al-Husaini ɗan Shi'a ne, kuma su kansu ba su musu cewa ya tuba da Shi'a, aka shirya fulan da shi, aka je da shi ya shiga cikin sojojin Yazidu, aka je aka kashe al-Husaini. Don shi ne ana kashe al-Husain, Ummu Salama ta ce Allah da ya la'anci mutane Iraki sun kashe mana Husain. Muna da hadisai, muna da hujjoji, amma cikin littattafan na Shi'a cewa su suka kashe shi da kansu. To wannan hadisin malamanmu sun ce hadisin ƙarya ne, sun kamo da shi domin mu san ƙarya ne. Da Ibnu Asakir ya kawo wanga hadisin cikin Tarihu Madinati Damashq, Tarihu Madinati Salam, ya ce ƙalal khadibu haza hadisun mawdu'un, wannan hadisin ƙarya ne, ya ce sanadan wa matanan. To kana ɗaukar shi ka yi magana da shi? Kai baka da lalabe sai inda magana ta zo mai muni game da annabi.
Ita kake so, ko da ifiya ce za ka ɗauko kai ta yaɗawa, kana ta fisge-fisge, ba ka karantar da mutane sallah, ba ka karantar da su azumi, ba ka karantar da su komai sai waɗannan rigingimu. Ya ce bai nisa ni cikin tunanina an ya kuna Ibnu Abil Azhari, cewa Ibnu Abil Azhar wada'ahu shine kirkiro wannan hadisin, sun mana sabahu ila Qabusi, sannan nasabta shi zuwa ga Qabus, an abihi an jaddihi an Jabirin. Ibnu Asakir da kanshi ya faɗi, ya ce hadisin da'ifi ne ko? So wannan Qabus bin Abi Zabiyan ɗaya ne daga cikin da'ifancin hadisin. Gashi nan ciki an ce an Qabus ibn Zabiyan an abihi an jaddihi an Jabirin ko? Daga Qabus ɗan Zabiyan, daga baba ne, daga kaka ne, daga Jabir. To wannan Qabus ɗan Zabiyan ɗin, a kula, malamai sun da'afa shi. Imamun Nasa'i ya ce da'ifi ne, Ibn Hibban ya ce da'ifi ne, Abu Hatim Ar-Razi ya ce da'ifi ne. Don haka malamai suka tabbatar da da'ifi ne. Ka duba littafin Mizanul I'tidal fi Naqdir Rijal na Al-Hafiz Az-Zahabi, mujallad na 5, shafi na 445. Sa'an nan ka duba Silsilatul Ahadisi Da'ifa, ƙarƙashin hadisi na 2029. Idan kana so sai ka je mujallad na 5. Mujallad na nawa? Mujalladi na 5, shafi na 44, za ka tarar da wannan hadisin, za ka tarar da wannan rajul ɗin Qabus bin Abi Zabayan. Mala yana bayani akan cewa za'ifi ne. Malamai sun riga sun san za'ifin mutum ne. Kun ga za'ifancin hadisin na farko ko? Cewa cikin isnadin shi akwai Qabus bin Zabayan. Da'ifanci na biyu, akwai Muhammad bin Mazyad bin Abil Azhar. Malamai sun ce wadda'un, maƙaryaci ne. Imamu Khatib ya ce shi ma ya ƙirƙiro wannan hadisin. Imamu Dara Qutni ya ce da ifi ne, ruwiya anhu ahadisun mawdu'a, an rawaito hadisai mawdu'ai daga gare shi. Imam Abul Hasan Al-Furat ya ce ittafaqa ahlul hadisi ala annahu wadda, malaman hadisi sun yi ittifaqi akan cewa maƙaryaci ne. Imamul Marzabani ya ce kazzabahu ashabul hadis. Ka duba littafin Mizanul Itidal fi Naqdir Rijal na Alhafiz Zahabi, juz'i na 6, shafi na 330. Imamu Zahabi yana cewa haza hadisun mawdu'un wa Muhammad ibn Mazyad bin Abil Azhar ya ce kazzabun. Haka ma Imamu Shaukani a littafin shi na Qawaidul Majmu'a, juz'in farko, shafi na 388, ya ce wannan hadisin na Jabir wanda ake magana annabi ya sumbanci zakarin Al-Husaini bin Ali, ya ce Khadibu ya ce maudu'un sanadan wa matanan. Ibn al-Jauzi ya zo da shi a littafin shi na al-Mawdu'at, ya ce hadisi ne maudu'i, ƙarya ce aka ƙirƙiro ma annabi. Ka duba Kitabul Mawdu'at na Ibn al-Jauzi, juz'in farko, shafi na 307. Sannan Imamu Suyuti ya zo da shi a littafin shi na Lali al-Masnu'at fil Ahadith al-Mawdu'at, juz'in farko, shafi na 358, ya ce hadisin maudu'i ne. Illar hadisin ta uku, akwai yan kiɗa'i cikin isnadin hadisin. Sa'id bin Amir wanda ya ruwaito daga Qabus bin Abi Zabayan bai taɓa ruwayar hadisi ga Qabus ba. Malamai sun tabbatar da sai bayan rasuwar Qabus sannan aka haife shi. Ina ya je ga Qabus? Sai bayan rasuwa ta sannan aka haife shi ma. Kadiba Tarihu Bagadad na Imam Khatib al-Baghdadi, juz'i na 3, shafi na 290, za ka tabbatar da haka.
Illa ta huɗu, an jaddihi, wannan jaddu Qabus, malamai sun ce ba a ma sani ba ko kahiri na, ila ma kafuri ne, balle ma a ce yayi wata ruwaya. To irin wannan ruwaya za ka ɗauko ka ce ga ta, kana faɗa ma 'yan jarida, ni yanzu ma nake bincike a wani hadisin inda aka ce manzon Allah ya tsotsi gaban Al-Husaini bin Ali, dibi wannan ƙazamtar, kaza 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 kaza. Hadisi ne maudu'i daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Na biyu, akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda Imamu Tabarani ya zo da shi a Mu'jam al-Kabir. A lokacin da yake wannan magana yana riƙe da Al-Mu'jam al-Kabir na Imamu Tabarani, juz'i na 6, shafi na 75, shine hadisi na 12,449. Ga Al-Mu'jam al-Kabir nan na Imamu Tabarani, littattafan Allah ya samu na da su. Imamu Tabarani ya ce haddasana al-Hasan ibn Ali al-Fasawi, sana Khalid ibn Yazid al-Basri, sana Jarirun an Qabu sabni Abi Zabayan an abihi an Ibn Abbas qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa dan Abbas ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farraja fakhizai Husaini, ya buɗa cinyoyin Husaini, wa qabbala zabibatahu, ya sumbaci zakarin Husain. To wannan hadisin cikin isnadin shi akwai Qabus bin Abi Zabayan. Na yi bayani akan cewa da'ifi ne ko? Qabus bin Abi Zabayan da'ifi ne. Sannan wannan hadisin Alhafiz Ibn Hajirin Al-Askalani ya zo da shi a littafin shi na Talkhisul Habir, juz'i na farko, shafi na 127, ya ce wannan hadisin hadisi ne mai rauni. Imamu Shaukani ya zo da shi a Nailul Autar, juz'i na 2, shafi na 53, ya ce hadisi ne da'ifi.